Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Bayan haka, na ci karo da wani clip ne wanda ke yawo akan wata baiwa Allah da ta tsinci kuɗi a cikin filinta da ta siya, take neman malamai ko ɗalibai su ba ta fatawa a kai. To, daidai abin da Allah ya hore mana za mu yi faɗakar a kai ko za mu sanar. Na farko, wannan abin da ake ta tsinta sunansa rikaz, wanda ake ce masa binne na jahiliya, wanda mutane asali a da kafin zuwan ci gaba da banki, idan mutum yana da kuɗi sai je ya ɓoye, ya haƙa, ya samu tukunya, sai ya zuba kuɗin a ciki, sai ya binne a cikin wato gonarsa ko a gidansa. Ko kuma zinari, hakanan ake samu zinari shi ma, ko gold, wani abin da yake wanda yake kadara ce. To haka suke yi. To shari'a ta ba da wato mafita a kansa. Idan mutum yana da gona, ko ya sai gona, ko ka sai gida, da ka zo gidan sai ake haƙa wato rijiya ko bohol, ko filin an zo za a yi maka foundation, sai aka haƙa, sai aka samu wannan tukunya ta zinari ko tukunya ta azurfa, ko kuma ka samu kuɗi, wannan shari'ar musulunci sai ta ce maka wato za ka ba da humsi ne, wato za ka raba wannan dukiyar gida biyar, sai ka cire kashi ɗaya ka kai bital mal, sannan kuma kashi huɗun ta zama taka. Wannan shi ake cewa. Da haka, baiwa Allah, wannan dukiyar da kika tsinta taki ce. Sai abu na gaba shine, yanzu banki baya karɓar wannan dukiya, baya karɓar wayannan kuɗi. An yi doka a ƙasa ba za a karɓa ba. Da sai mu ce sai ki kai banki, amma yanzu mallaki kuɗi naki ne. Idan a jihar Kano kike, shawarar da zan baki shine za ki cire wannan kashi guda ɗayan ki kai wa bital mal, misali kamar zakka da hubusi. Ke kuma ragowar, tunda ba amfani da su, kya iya zuwa ki kai su wato gidan makama ko kuma gidan wato ɗan Hausa. In ba a jihar Kano kike ba, a jihar da kike, to sai ki kai zuwa ga wani gida na tarihi, ki sadaukar da wannan kuɗin, ki ajiye wannan kuɗin da sauransu. Wannan shine mafitarki a ciki a addinin musulunci, wanda hadisai sun zo da yawa akan wato zakka, akan abin da ya shafi wato rikaz, binne na jahiliya. Kamar an duba Abi Shaiba, Abdurrazak, an duba musannaf ta wato Abi Shaiba da kuma musannaf ta Abdurrazak, za a samu Maliku bin Anas, Imamu Darul Hijira, yayi magana ita ma akan wannan birni na jahiliya. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A taya ni da sharing wannan bidiyon ya iso zuwa wannan baiwa Allah. Na gode.